Allahi ta'ala wa barakatu. Musulman duka duniya ga baki ɗaya, ina murna da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara nuna mana wannan wata mai daraja, mai girma, mai falala, watan ribaituwa, watan rahama, wanda tsabagen girman darajar watan nan Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ɗaure duk wata iska da take faɗin sararin samaniya. Sannan yan uwana, ina da jan hankulanku akan mu riƙe addini, mu kama Allah, mu riƙe addini, mu riƙe salloli guda biyar, mu yawaita istighfari, hailala, zikiri, mu yawaita bautar Allah. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ubangiji ka sa muna ɗaya daga cikin 'yantattun bayinka. Ya Allah, ka ƙara haskaka rayuwarmu, ka ƙara kare gabanmu da bayanmu. Ya Allah, ka dawwamar da mu cikin addinin Musulunci. Sunana Qaribullah Abdulsalam, ina muku fatan alkhairi. Happy Ramadan Karim. Yan uwana, mu dage da bautar Allah sosai, mu sa tsoron Allah a cikin zukatanmu, domin wannan wata ne wanda ake ɗiban ɗimbin daraja da falala. Sannan ka dinga bauta wa Ubangiji tamkar kana ganinsa. Duk abin da za ka yi, ka yi tsakani da Allah. Ina yan uwana masu kuɗi, ku taimaka wa al'ummar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda zai kwana ya wuni ya tashi bai ci ba, wa iyazu billahi, a faɗin duniyar nan, kuma musulmi. Me amfanin dukiyarka wanda kana da shi ba za ka iya taimaka wa ɗan uwanka musulmi ba? Da ka san ɗimbin daraja da falala da ladan da yake cikin taimakon al'umma musulmi, musamman ma ta fannin yunwa, da ka roƙi Ubangiji Allah ya dawwamar da kai cikin taimakawa addinin Musulunci da dukkanin musulmai baki ɗaya. Yan uwana, ina roƙon ku, ku dinga tausayawa junanku, mu dinga taimakon wanda ba shi da shi. Duk wanda Ubangiji Allah ya jarabce shi, ya Allah Ubangiji ka yaye mai jarabta ta talauci. Mu dinga taimaka musu da abinci da abubuwan amfani na yau da gobe, ba don komai ba saboda tsira da falala da samun madakata guda ɗaya. To yan uwana musulmai, da wannan nake cewa a sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ka sada mu da dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata. Yanda muka ga farkon shi lafiya, Ubangiji Allah ka sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah Ubangiji ka aurar da mu, ka ba mu mataye na gari. Matayen da ba su da mazaje, Ubangiji Allah ka ba su mazaje na gari. Mun gode, mun gode. Ramadan Karim. Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗin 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 baɗaɗa. Fatan alkhairi. Ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu sukan ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa, sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya ne.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗora kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV. Don mu yau ma gashi mun ƙara dawowa a sabuwar tashar nan ta mai suna Biri Love 24. Ku kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe, safe, rana, dare, yammaci, tsakar dare, koda yaushe. Kun san mu ba ma bacci. Burin mu koda yaushe mu faɗantar da ku, mu nishaɗantar da ku, mu sa ku ku yi nishaɗi. Billy Love 24. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ko da yaushe za ku na ganin ayyukan mu muna ɗora, kama daga tafsiri, wa'azi, nishaɗantarwa, faɗakarwa, raye-raye, drama da ma kauce. Billy Love 24.
Bambancin ƙiyayya da soyayya harafin farko ne. Shi yasa kika ga mace-macen aure yayi yawa. Saboda mantawa ake a sa harafin farko na soyayya.
So shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin ɗan adam.
Shi sa nake buƙatar wanda zai so ni da gaske.
Hazzen 360 Channel daga kamfanin Hazzen Global
Ba wai son raƙumin yara ba. Kuma son zaki a dokar daji.
Saboda na ga Amatullah tana wasa da damanta.
Resources Limited.
Shi yasa kawai na yanke shawarar cewa bari in zo kamshi soyayyar ka.
My daughter, hakan ba zai zama kamar kaskanci ba ne tunda mu jinin sarauta ne.
Ya kamata ki sani zuciyata ta kamu da soyayya Amatullahi.
Amatullah?
Farin ciki, soyayya, duka abu guda ɗaya ne, amma a wani lokacin yakan kassara jikin bil'adama. Samari 10 sun faɗa cakwakiyar soyayyar wata budurwa.
Kasuwancin ya fi ni kenan.
Bambancin kasuwanci da soyayyar da nake miki tamkar bambancin da yake tsakanin ruwa da iska.
To wai a cikin su wake nasara?
Jarumi shine wanda yake iya sauya tunanin abokansa.
Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So. Sassaƙar saƙar masoya cikin zunzurutun zabarin so ya afka samari 10 cikin tarkon soyayya. Ina mafita? Wai shin ina aka tinkara? Ina mafita? Ina aka fara? Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Fahimci halin da nake ciki, ka tausaya ka karɓi soyayya.
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen 360.
Me Amatullahi ta fi ni da shi?
Kana ku danna ƙararrawa.
Kyau.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Diri. Natsuwa. Ilimi. Ko iya kalaman soyayya.
Amatullah, mafificin so nake mata, don haka ki yi haƙuri.
Ina so ka shiga hankalinka, ka fita daga sabgar Amatullah.
Ni kamara?
Ba ce miki Na dai gaya miki ko da tace ta samu matsala.
Zawalwalin sakar sukar so wanda ya jefa iyayen Amatullah cikin tsananin ruɗani. Turƙa shi, rayuwar Amatullah na ɗorewa ko kuma mutuwa ta? Domin sanin ma'anar so da me so, ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Sannan za su iya zama mafificin sanda kullum kike furta.
Rubuta labari da tsara shi Abdullahi Hamza.
Gaskiya ka yi kuskure, banda mafificin so.
Tace hoto, shiryawa da kuma ba da umarni Hassan Zain Ahmad, ƙarƙashin Hassan Global Resources Limited.
Saboda kuɗi bare taɓa siyan mafificin so kuma ka san ni shi nake buƙata. Tun da kuma na faɗa maka wannan.
To ina so ki sani, idan aka kunna icen ashana, ya icen yake?
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen 360.
Duk lokacin da na kyalle ido a fuskar Amatullahi, zuciyata babu wadda
Kana ku danna ƙararrawa. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Gaskiya ka yi kuskure.
Daga cikin baki su suke isar da saƙon su cikin zuciyar masoya.
Mafificin So.
Ya ma taimako ya baka budurwarsa.
Amini na ne sosai kud da kud ma. Amma kuma wannan magana taka gaskiya sai dai shawarata.
Cikin Allah ya samu dace.
Dan yi fara'a mana an yi.
Cikin jin.
Na fi so a yi komai a yi a gama shi domin ku ba ku shiga daga ciki.
To ka gani har gori ya fara min ko?
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Eh wallahi.
Gaskiya na gode sosai.
Allah ya fi ka, Abdul ba zai taɓa shiga wani hali. Da ɗauka abu kina sakawa a ranki, ita ma dai ta rasu an kira
Me yasa ma nake son ki a raina?
Kana taka ne, Allah yana nashi.